Sani yakan sa da na sani. Uwar gida ce kawar amarya.
Rashin sani yakan sa da na sani. Uwar gida ce kawar amarya.
Uwar gida ce mai sa amarya zama a murhu. Share hawaye ki zo ku zauna zama na sulhu. Yau da gobe in za ku jure ba ku yi ihu. Cikin zuciya ta ce kina ciki kamar su ihu. A wanga hali rina cikin ka bata sani ihu. So ruwan zuma ne, in ka tsere mai kai za ka ihu kawar amarya.
Ƙanwar amarya, ƙanwar amarya, ƙanwar amarya, ƙanwar amarya.
Rashin sani yakan sa da na sani. Uwar gida ce kawar amarya.
Masoyiya ta, ki so alkhairin da ke biyata. Domin hakan ai cikar buri ne na rayuwata. A zuciyata ba wata sai ke habibiyata. Kula da umma da shi kike sace zuciyata. Marainiya in ta zo gurin ki, ki taimake ta. Saman irinki a rayuwan nan akwai rabauta, uwar gidana. Rashin sani yakan sa da na sani.
Ƙanwar amarya.
Ka ga in na dawo da jari na, in na fara kula da matata.
Ƙanwar amarya, ƙanwar amarya.
Amma ban san me yasa ba. Har yanzu dai abubuwan har yanzu.
Ƙanwar amarya, ƙanwar amarya, ƙanwar amarya.
To, abokina, ga wata shawara mana, amma na san ba dole ba ne shawara ta ma balantana ka ɗauka.
Shawara ce ka ce ai, ka faɗa kawai na jinka. In na ɗauka ne in ɗauka, in kuma ba na ɗauka ba ne barka da kayanka. Magana gaskiya kenan.
Mutumina, ƙara aure mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ƙanwar amarya. Ƙanwar amarya koko amaryar ce, ba mu sani ba, akwai lauje ciki.
Wake! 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 Wake!
Na ce ka daina kira na wake.
Kai.
Abinci ne.
Ke hana ka wallahi. Ba ka bai. Allah ya uwa ana kiran ka ka zo ka kwasha. Da ami. Ba za ka ansa?
Ai. Kai ba ka san wasa ba ne. Mu gani wannan.
Ba za ka gani ba. Allah. Ka zagi Oduduwa wallahi. Oduduwa ka zaga.
Na san abincin Aliru ya fi yawa fa. Iska.
Allah ya taimaki ministan girki.
Ai biyayya a samu ƙari.
Ba dole ba. Allah.
A to, ai naka ya fi na wancan ɗan banzan baya raba.
Ya sani.
Ai dole. Wanda ya san darajar ɗan adam.
Ƙwarai kuwa.
A to.
A fesa na. Allah taimaki ministan girki.
Yawwa.
Godiya nake na.
Na gode.
Ƙanwar amarya koko amaryar ce, ba mu
Abokina, wai ya ke ciki ne? Kwana biyun nan gabaki ɗaya na ji ka shiru ne. Wai ya magana aikin nan ne?
Wai ka san cewa suka wai sai dai ƙarshen wata.
Ni babban ma abin da yake damuna, gashi ban da ko sisi.
Ni fa wallahi ba wani jin daɗi nake ba in dai baka da ko sisi nan, dan ni ma wallahi tallahi a sungul nake kasancewa. Sai in ji ni gaba ki ɗaya na zama wani wagilu.
To ai ba kai kuma gashi kai yanzu ba wata, baka san wata hanya da zaka dan samu mana wani abu ba. Kuma dan online business din ma ka kasa kai kashi.
Shi na ba za ka gane ba ne, abubuwan da fa sai addu'a'i, ba a ciwa komai wallahi. Sai dai kawai dai Allah ya samu dace, amma dai abubuwan da sai hankali. Kai baka san wani abu ba.
Me faru?
Ina wannan yarinya Saudi?
Eh.
Ka san yarinyar nan saboda tsabar rigima yarinyar nan wai ta je ta ga mahaifinta wai take so ta aura.
To me a ciki?
Kuma ina A'a Kiyaye.
Ka tura goya su. Allah.
Alƙur'an sai dai tura yaro ya kira ta.
Ba wani magana ka tura yaro malam, iyaye kawai za ka tura ya wuce gurin.
Kai banda abinka, ana zaune lafiya zan je in janyo nesa ta dawo kusa. Ina fama da kan nawa.
Kawai ka tura kawai.
Kai kuma ina gaya ma maimakon kai ma haba. Haba. Ma dai ka daina.
Okay. Ruwa ya kare ma dan kada kenan.
Ba kwana bin ne ko ina ga habaici kake ajiye wallahi.
Eh, habaici. Don ba ma ka ba zai rama.
Sunana Jamil Ishaq, wanda aka fi sani da Garkuwar Matasa, ɗan takarar kamsila na Rigasa Ward. Ina ba da shawara ku tsaya ku kalli wannan shirin mai suna Ƙawar Amarya, saboda tsakani da Allah na ga yadda ake ɗaukan aikin da yanayin abubuwan da na gani na cikin fim ɗin wanda zai faɗakar ya nishaɗantar da ku. Ina ba da shawara ku tsaya ku kalli wannan shirin mai suna Ƙawar Amarya a channel ɗin Kafar Hausa TV. Da ni da ku da sauran al'umma gaba ɗaya mu tsaya mu kalli wannan shirin, saboda wannan shirin gaskiya yana da kyau mutane su kalle shi, saboda faɗakarwar ni da na gani ya kamata ma ba ma sai na ja ku da dogon magana ba, ku je ku kalli wannan.
Ƙawar amarya koko amaryar ce ba mu sani ba. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ba san da shi ba. Ƙawar amarya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Nura.
Kwana.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
An tashi lafiya.
Koko amaryar ce ba mu sani ba.
Na ji ka yi shiru.
Yawa inna.
Na'am.
Daman wata shawara ce na ɗan zo da ita inna.
To.
Saboda yanayin da ake ciki yanzu. Ina so akwai wata hanya da nake so in bi. Insha Allah ina ga in na bi hanyar nan alkhairi zan za a samu abin buƙata.
Alhamdulillahi. Allah ya sa ita ce alheri, Nura.
A alkhairi ne.
Allah sa ita ce alheri. Ina jin ka, Nura.
Shawara ita ce ina so in ƙara aure.
Iye.
Sai zan ƙara aure.
Aure. Ka ce mene? Hanya ita ce ka ƙara aure? Saboda me? Me ya faru?
Wallahi babu komai inna.
Salma ce ba ku zaman lafiya ko wani abun ne kuma ka tsiro da shi?
Ko da ina. Saboda malamai na cewa in kana cikin kunci kana da mata ɗaya ka ƙara da yake ga Allah yana buɗa ma.
Wa ya gaya maka? A wani hadisi aka ce ka ƙara aure don kana cikin wani hali? Akwai ta?
Akwai mana ina. Akwai inda aka ce in kana cikin kunci kana da mata ɗaya in ka ƙara da ta biyu insha Allah sai ga Allah ya buɗa ma.
Haka kuke ku ta jefa kanku a cikin wahala. Kai ba za ka yi fata Allah ya fito maka da hanyar da za ka samu ba? Kuna zaman lafiya da matanka. Ko zaman lafiya ya ƙare ni?
Wallahi ko kaɗan.
To me ke faruwa?
Inna.
Nura.
Wallahi ba don ba na son Salma ba ne ko don ba na ƙaunarta ba. Asali ma duk wani faɗi tashi da nake na bai wuce in yi in ga na faranta muku rai ke da Salma. Yin auren nan.
Kai, ni a gabana ka daina ambato wani aure. Ka daina.
Ƙawar amarya, akwai ranar da ba za na so ta zo ba.
Sunana Jamil Ishaq, wanda aka fi sani da Garkuwar Matasa.
Ɗan takarar kamsila na Rigasa Ward. Ina ba da shawara ku tsaya ku kalli wannan shirin mai suna Ƙawar Amarya, saboda tsakani da Allah na ga yadda ake ɗaukan aikin da yanayin abubuwan da na gani na cikin fim ɗin wanda zai faɗakar ya nishaɗantar da ku. Ina ba da shawara ku tsaya ku kalli wannan shirin mai suna Ƙawar Amarya a channel ɗin Kafar Hausa TV. Da ni da ku da sauran al'umma gaba ɗaya mu tsaya mu kalli wannan shirin, saboda wannan shirin gaskiya yana da kyau mutane su kalle shi, saboda faɗakarwar ni da na gani ya kamata ma ba ma sai na ja ku da dogon magana ba, ku je ku kalli wannan.
Ƙawar amarya koko amaryar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salma, kin dawo kenan.
Na dawo ina. Maya, na kai wani jim ne. Lafiya? Da fuska ka.
Ake nake kallo ai.
Mai, ka san wani abu? Da na yi niyyar mana fatan tsaki ne, amma yanzu na fasa.
Me yasa?
Ina cikin tafiya na haɗu da wata tsohuwar ƙawana da muka daɗe wa haɗu ba. Ta ma alƙawarin kuma za ta bani naira har 50,000.
50,000?
50,000. Ka ga mai, tun da yanzu ATM ɗina yana wajen ka. Ka je ka cire kuɗin ka siyo mana kayan abinci da ɗan kayan marmari da ɗan tsire, ni da ina muci.
Ok. To ni yanzu kuna nufin banda ni za a siyo kenan?
A'a. Ni na isa in ce ban da kai?
Eh ɗin, banda kai ɗin.
Kenan ina, bar magana kawai. Bar magana. To shi kenan. To yanzu za mu je mu yi siyayya kayan abincin.
A'a, ni yanzu ba zan je siyayyan ba. Kai dai ka je ka siyo duk abin da ya dace. Zan la'a lissafa maka, ka je ka siyo.
To amma ba yau ba, sai dai gobe. In ya so sai in je can kasuwan nan sai a sai kayayyakin abinci.
To ni dai mai ba sai na je ba. Zan je lissafa maka abubuwan da ya kamata ka siyo. Ni bari na shiga kicin. In je in ɗan yi wani abu.
Nura, to kaga wannan ita ce matan aure, kaga irin matar da ake aure kenan. In ka rasa wannan Salma, to gaba ɗaya kayi asara. Kana rasa ta a matsayin ta na matarka, kayi asara. Wannan maganan ka bar shi.
Akwai abin da ba san da shi ba, ƙawar amarya. Akwai ranar da ba za na so ta zo ba.
Sunana Jamil Isa, wanda aka fi sani da Garkuwar Matasa, ɗan takarar kamsila na Rigasa Ward. Ina ba da shawara ku tsaya ku kalli wannan shirin mai suna Ƙawar Amarya, saboda tsakani da Allah na ga yadda ake ɗaukan aikin da yanayin abubuwan da na gani na cikin fim ɗin wanda zai faɗakar ya nishaɗantar da ku. Ina ba da shawara ku tsaya ku kalli wannan shirin mai suna Ƙawar Amarya a channel ɗin Kafar Hausa TV. Da ni da ku da sauran al'umma gaba ɗaya mu tsaya mu kalli wannan shirin, saboda wannan shirin gaskiya yana da kyau mutane su kalle shi, saboda faɗakarwar ni da na gani ya kamata ma ba ma sai na ja ku da dogon magana ba, ku je ku kalli wannan.
Ina so in kawo ƙarshen wannan wasan da muke buga. Ba na son Salma ta gano ina mata ƙarya. Saboda idan Salma ta gano ina mata ƙarya, abin ba zai yi kyau ba. Saboda ba na mata ƙarya.
Shi Allah da kake gani, babu ta inda baya azurta bayinsa. Za ta iya kasancewa kai kuma wannan shine sanadiyar arzikinka.
Inna kenan. Nura ma ya san halina, ba zai kuskura ya ce zai yi wani abu ba daidai ba.
Gaskiya ƙawata zubinsa na mutanen kirki. Kina ganin sa kin san he's innocent.
Kar ka ƙara cewa wai in yi musulmin kisha, in ba ka ba wallahi billahi azim akan wannan magana zai.
Gobe za mu je zaman sarki.
A gaskiya ya kamata ki ƙara dogon nazari akan al'amarin Kairat da Usman. Domin Kairat da Usman alkhairi ne. Amma yarinyar nan ta kama maganan wani talaka, ina Kairat ina ɗan talaka, Hajiya?
Kai ka haifar min da matsala. Kai ka rusa min dukkanin matsalata a cikin wannan tafiya.
Ina so zan ƙara aure.
Eh?
Haba inna, ya bar gidan nan fa bai ci abinci ba, ni matsala na ma ya ci abinci ko bai ci ba.
Salma ce ba ku zaman lafiya ko wani abun ne kuma ka tsiro da shi?
Baba, kana gani kuwa?
Kwarai. In dai haka ne ai an gama. Dole dai za mu shirya shiri mai kyau.
Aje a ƙaro wani ne?
Gaskiya zan yi farin ciki idan har na kasance mijinki kuma na aure ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga amarya cas, ga amarya cas cas, ga amarya cas, hey, ga amarya.
Shege Faisal, ina ga lokaci yayi ne.
Wallahi in ba kai biyayya ba, idan ba sai na rage ma abinci a gidan nan ba shege nake.
Ka gabatar man da kanka.
Sorry, boy. You can't just me.
Ina so yanzu nan gaba ɗayan ku je ku wanka.
Ga talakan mutum da ɗan banzan hassada wallahi.
In dai kunne ne ya ji, gangan jiki ya tsira.
Duk wanda ta yi kishi da ke, ta yi ganganci.
Ke ma haka.